المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وستة الباقية لا زالت الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداي فريد داري الإطلاقي حاتم الهتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملازي وأديبي الله شيخ إبراهيم مسدد. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. Alhamdulillah, muna magana cikin saiti da Shehu Tijjani yake wa muridansa. Saiti da Shehu Tijjani yake ma muridansa don su zamo na Allah, su zamo ba wani abin da ke tare da su sai Allah. Kenan wannan Shehu Tijjani kenan, kuma wannan harshensa ne yake magana. Ɗayan biyu mutum yake tafiya a kai. Idan mutum zai bi, zai yi ta'alliki da bawan Allah, Shehu Tijjani ke faɗa, in da ka yi ta'alliki da bawan Allah, to wai maligardin wa shahawatin wa talabud duniya, wai malillahi. Ko kana da wani manufa ko sha'awan ka tara duniya ko duniya ko kuma dan zatin Allah, to za ka iya bin shehi ka yi ta'alliki da shi, ka rataye da shi don biyan bukatanka, amma sunan abin ƙarshensa haba mansura ta'abun, mutum ya wahalar da kansa ne kawai. Ka yi don neman yardan zatin Allah shine natija yake fita a ciki. In za ka yi ma'amala da mutum hasi ne, wato keɓancacce ne, to ka yi amfani da shi, ka rataye da shi don ratayewansa da Allah. Kar ka rataye da shi don biyan buƙatar da ta biya, amma sunanta haba mansura, Allah ya kiyaye. Sai ce to abun ana samun santa waje biyu, imma rajulun zafar bil wilayati, ko a ce mutum ya samu wilaya ya sa ka ta'allaka da shi, kai ka san Allah ya bashi wani abu na ɓangaren walitaka. Wai ma rajulun, ko kuma mutum ja'ala kasara auqatu fi zikrillahi, mafiya yawa ya rayu ne akan zikirin Allah, ko da bai samu walitakan ba, amma ka san cewa ya tafi da wannan, shi yake kira hawas. Ɗayan biyu, wai ma rajulun zafara bil wilayati, wai ma rajulun ja'ala aksara awqati fi zikrillahi. Wannan shine da shi ake ganewa waye wali, waye wali, ga yadda abin yake, ga yadda abubuwan suke. To alhamdulillah, idan ka in ka yi ka tafi da shi a shi wannan siffan waliyin ko siffan wanda ya ƙarar da kansa akan zikirin Allah, idan ka tafi da shi ɗayan biyu, abin da zai amfanar da kai, ka nema, kana neman yaddan zatin Allah da shi.
Ka nemi yardan zatin Allah da shi, ma'ana ka yi koyi da shi cikin neman yardan zatin Allah. Kar ka yi koyi da shi cikin neman duniyanka. In ka yi babu laifi, za ka iya samun duniya, amma zai zamo tabun alaika. Allah ya kiyaye. Wannan shine Shehu Tijjani sai ce to in ka ɗauki ɓangaren wulaya ne ko ɓangaren auƙatu ne, to zai sa ka akan hanya. Kaga shine ma'ana wa talib murabbiyan khabiran nasihan kamil irfanin imaman saliha. Wa talib murabbiyan khabiran nasihan, ka nema wanda zai maka tarbiya, khabiran masani, khabiran masani, nasihan mai yin nasiha, kaga addinu an nasihatu ko kamilu irfanin, yana cike da sanin in ka bi waje kaza kaza ne, in ka bi waje kaza kaza ne. Imaman ya zamo shugaba salihan mutumin girin. In ka sami shi haka ya ce to maliku nafsaka falatu dabir, ka bashi kanka, kar ka juya baya, kar ka yi waiwaye, kai bincike a kai. Dama sai an baka tsarin da za ka yi tukuna kafin ka tafi aka yi. Falatu dabir wa kun kama yitin dawaman tuhubir ko zattisa, ka zamo kaman gawa a gabansa, ba ka iya daga kai a gabansa. Zattisa wannan shine ake cewa koyi kenan, ka bi ka yarda. Kuma wannan nassin ƙur'ani ne. Wayin tabata ni fala tas'alni an shay'in hatta udisu laka minhu zikra. Nassin ƙur'ani ne. Wannan shine abin da ake faɗa wanda wasu suke ganin cewa an yi kaza an yi kaza, kuma ba su san abun ba ne. Rashin sani ya sa shi almar'u adu ma jahila, shi mutum yana gaba da abin da ya jahilta. Baka san abun ba amma kai watar da annaka fahimta, ba za ka gane ba. Wannan shine almar'u adu ma jahila. To idan ka zo ka samu ƙa'idodin da aka biyar da kai daga nassin ƙur'ani zuwa fahimtar nassin ƙur'ani, domin fahimta sai Allah ya baka tukuna kafin ka gane abubuwa ciki. To in ka miƙa masa kanka ba za ka saba ba. To a wannan lokacin ne zai ja ka ya sada ka da Rabbul Izzati, sai baka wuri dai wanda za ka yawaita yi dare da rana, dare da rana, wuridin da dare da safiya misali. Daren yadda zai baka yawan salati wa mazalla. Idan ka shiga tarbiyya, kamar yadda wani yake cewa, na ji wani gauga yake cewa ana shiga tarbiyya ne kwana 40, in an gama a ƙara kwana 40, in an gama a ƙara kwana 40, to daga nan ka zama haribi. To duk abin da aka zo aka daga maka aka ce maka carbi, wannan me ka ce carbi ne, to baka gane Allah ba, sai ka ce Allah ne tukunna. Na cika su kuma ga su ga kutsawa da ƙoƙarin ƙarya kuma ba su san abun ba. To in aka ɗaga maka carbi, in mai gani ne zai gane. Wasu kuma suka ce a ana kunna wa mutum toci ne a fuska. Aka kunna ma to makaho yana tarbiya, shi kuma ya san an kunna mar toci a fuska, ko gaya mara ake ya gane Allah ne. Da sun haƙura, ko da yake ba su iya yin haƙuri ba tun da hanyar cin abincinsu ne. Ba za su iya yin haƙuri ba, hanyar cin abincinsu kenan. Shi kuma haka Allah yake yi, zai sa mutum ya zaburar da kai, ya jefa ka a hanyar da za ka tabi. Allah yake yi. Na'am, za ka yi dinga yin salatul fati 500. Kowane sati za ka ƙara 50, kowane sati za ka ƙara 50. Shi ake kira tarƙiya a hanyar marifa. 50 50, salatul fati 500 da ka dinga yi. Da daddare 500, to 50 50, duk sati ka yi ƙoƙari ka ƙara 50, sati zuwa wani sati ka ƙara 50, haka da ka dinga yi tafiya. Taraki ne, a nan ne zai zamo maka har za ka iya yin 100,000 fiye da haka ma, gwargwadon ijtihadinka, gwargwadon tsayawanka. Wannan duk ana targibi ne wa mutum yadda za a yi tadribinsa har ya zamo ya samu ainul muradi. Kaga ina rayuwarka ta zamo haka, ta yi daidai da abin da manzo Allah yake cewa. Dai suka yi magana da Zaidu bin Kharajata, ya ce ajal salati, ajal rubu salati alaika, in sanya rabin rayuwa na salati ne, ɗaya daga cikin kashi huɗu na rayuwa na ya zamo salati ne a gare ka. Ya ce ma shita, yadda ka so, wayin zita fa khairul laka, in ka ƙara ya ma ya fi alheri. Sai ce ajal sulusa hayati salatan alaika, ya rasulullahi, raba rayuwa ta uku, ɗaya niga maka salati. Ya ce ma shi ta, wayin zitta fa khairul laka. Sai ce ya rasulullahi, ajal nisfu hayati salatan alaika, in sanya rayuwa ta kashi biyu, rabi salati ne zan yi a gare ka. Ya ce ma shi ta, wayin zitta fa khairul laka. Sai ce ya rasulullahi, ajal hayati kullaha salatan alaika, in sanya rayuwata gaba ɗaya salatin ne a gare ka. Ya ce izan takfi hammaka duniya wal akhirati. Wannan shine ɓangaren targibin da ake jan mutane har ka je ka riski abin da kake kai baka san ka damu ba. Wannan shine. To in mutum yayi wannan, zai samu yardan zatin Allah, zai kusanci Allah, zai kusanci manzo Allah. Wannan shine makarantar Shehu Tijjani na tadribi da tahzibi da tarbiya da tarqiya, duk yana tafiya a cikin wannan. To in mutum ya tafi yana yi, to ana son bayan duk wuridin da aka baka, to akwai kuma wanda za ka ɗauka, wanda za ka dinga yi lailan wani harin, ya laɗifu dubu da daddare, ya laɗifu dubu da rana. Wannan ɓangaren rayuwanka ne, a cikin rayuwanka ne. Ga luɗufu na rayuwan, ga komi akwai ismin da ake amfani da shi. Ba kowane ba ciwon ciki, in kana ciwon ciki ba a ɗauko maka maganin ciwon kai ya ce ka sha, ba shi ne magani. Komi yana da maganinsa, komi yana da maganinsa. To wannan shine malaman doktoci ne, sun san kuma yadda suke aikinsu. Allah ka taimake mu. Allah ka ƙara mana son Shehu Tijjani, ka karɓe mu a cikin ɗariƙan Shehu Tijjani. Allah kar ka bar mu mu taɓi, albarkan sayyidina Rasulullahi. Muna zaman 212. Wa mimma kataba kutiba bihi ila babil fuqaha'i, abin da aka rubuta zuwa ga shashin faqihai min ahbabi fi Fas, daga cikin masoyansa a Fas. Wa nassu ba da basmalati wa salatu wa salamu ala rasulillah, bayan bismillah da salati da aminci ga manzala, min abqaril abidi ila maulahu al-ganiyul hamidi, daga mabukacin nan mafi buƙata na kankanin bawa zuwa ga mawadaci algani alhamidi, mawadaci alhamidi abin godiya shine Ahmad bin Muhammad Tijani. Amalahu Allah bi fadlihi, Allah ya masa mu'amala da irin fadalansa, amin. Ila muhibbina fillahi ta'ala, zuwa masoyin fillahi ta'ala, fulanun bin fulanin, wani dan wani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amincin Allah da rahamansa da albarkarsa su tabbata a gare ka. Amma badu, ya ce, fallazi sa'altu anhu min tasarrufi, abin da ka tambaye ni na tasarrufi bi da'irati shaziliya, akwai da'ira na Imam Shazili, wa asma'iha wa khawasiha, da sunayenta da khawasiha. Akwai abubuwan da ake yi a cikin ka karanta kaza kaza a cikin da'ira na Ashazili. Faljawab, amsa, an zalika ilam, ka sani anna tamassuka bima fi kutubi al khawasi, kai riko da abin da ke cikin littafin keɓantattu daga cikin min da'irar Shazili, daga da'irar Imam Shazili radiyallahu anhu, wasma'illahi, da sunayen Allah da ke cikin da'iran, wal huruf wal jadawil, da harafan da jadawalin kullu dukansa, kasarabin biqiyatin ya hasibu zam'anu ma hatta idza ja'ahu lam yajidu shay'a wajada Allah indahu kenan. Yace to kasarabin biqiyatin, zaka gan shi kaman kawalwainiya ne, biqiyatin ya hasibu zam'anu ma, wanda mai jin kishin ruwa ya gani zai ga kishin ruwa ne. Hatta idza dangane da abin da yake cikin ɗariƙan Tijjaniya da dangane da abin da ke cikin da'irar Shaziliya. Wannan abin da aka yi wancan yadda ake riskansa sai an ci gumi. Shi na Shehu Tijjani ba haka ba ne. Wancan akwai wahala a ciki, kuma za bayan ka yi wahalan sai ka tafi a samu ba samu yadda ake nufi ba. Misali, kaman zirin tafiya ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Zakariya da Annabi Suleiman, da dukka abinsu ɗaya ne, amma wanne ne a rayuwarsa ya fi sauƙi? Shine fadalan da aka zuba al'umma Annabi Muhammadu ba a zuba shi wa sauran al'ummai ba. To wayancan sun tafi a da'iran ko Annabi Musa ko Annabi Isa ko Annabi Nuhu ko Annabi Ibrahim, duk zaka ga da'iran waliyin yana tafi a kan wannan kujerun, a cikin irin kujerunsu. To amma wanda ya zo a da'iran zamanin manzala, ai akwai sauƙi. Misali, idan mutum ya yi fitsari, fitsari ya zaba masa a zamanin Annabi Musa, to sai ya kankare gurin da zarto, jini ya fita duk iya gurin da ya taba, sai an kankare shi da zarto, jini ya fita, an kankare fatan gurin, shine tsarkin gurin. Amma a zamanin manzo Allah an kai yi ruwa kai ya fashi kenan. An fahimta? Kaga wancan kasarabin biqiyatin ya hasibu zamanu ma, sai an sha wahala, sai an ci wahala. Idan mutum wani abu ya same shi a zamanin manzala sallallahu alaihi wasallama, a zamanin manzala, in a zamanin Annabi Musa, in wani abu ya samu mutum na sabon Allah, za a rubuta ƙofar gidansa, wane ya aikata kaza, wane ya aikata kaza, a rubuce a ƙofar gidan, ba an rufe ba ne, amma za ce a turo musu dare, In an turo musu dare sai a ce to duk su kashe kansu, faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum, an karɓi tubanku. Uba ya kashe ɗansa, ɗa ya kashe ubansa. A cikin wannan, to wannan shine an karɓi tubansu. Amma zamanin maza Allah astaghfirullah zaka ce, astaghfirullah zaka ce, ba ka kashe kanka ba. Kaga ashe akwai bambancin shari'o'in, bambancin shari'o'in a kan zamanin manzo Allah. Ma fi jami'a illa tabu, duk wancan kaga ashe akwai wahala. Wadda wallazi la yujad fihi qalilan min alfaidati, akwai kwadayi allazi la yujadu fihi qalilan min alfaidati, wanda ba a samu kankanin fa'ida ma, wala jadawa aw zawalil mani, ko ya gusar da wani abin da ke hanawa. Mata arada shiyan aw jadahu, duk lokacin da ya nufi abu zai same shi bi tilkal asbabi, saboda wannan sababin. Wal amru sani, na biyu, anna litilkal asrar, wannan sirrin arwahan tana da ruhi uluwiyatun madaukakiya, dahiratun mudaharatun, mai tsarki abin tsarkakewa, qa'imatun bi tasrifi tilkal asrar, tana tsaye ta wajen sarfa wannan sirori, da'imatu tamadi, ta ɗau wama wajen zartuwa, fi tasarrufi bi asrariha, wajen tasarrufi da sirorinta. Wa tilka ruhaniyatu, wannan ruhaniya la turuqun mahsusatun, tana da hanya keɓancacce, ya tawassalu bi tilka turuqu, yana saduwa da wannan hanyar ila tashirin ruhaniyatiha, wajen sa tasir yanda ake samu, yanda ake aiki da ruhaniyarta, hatta la ta waqafa ala da'iha, har ba za ta tsaya kan mai kiranta ba fi shay'in, cikin wani abu illa jabtahu, sai ta amsa masa fi asar min tarafata ne. In an ce kaza kun sai kasance, in an ce kaza kun zai kasance, wanda ba kowa ne yake kaiwa wannan kujerar ba. Wazi wannan hanya la ya'lamuha, ba kowa ne ke kaiwa ke samun ta ba illa al-awliya, sai dai wali. Wa qad akhadha al-ahadu, an yi riƙon alƙawari alal awliya akan wali fi zahir al-ghaib, a gaiba, innahum la yattali'una ala hadhihi al-asrar, su kun ba za su layi akan wannan asrai ba, aw shay'un minha ahadan, ko a nuna wani min lawaqifina wanda bai kai ba ma huzuzihim, tare da hazinsu. Wa man ta'adda minhum, wanda ya nuna sirrin minhum daga cikin su fi shay'in wa atala alayhi ahadan, ya nuna min ahli huzuzi, ibtala bi balatin azimatin, za a jarabce shi da musifa mai girma. Misali, akwai sirrori wanda sirri ne daga cikin sirrori ne, in ka nuna wa mutum wala ba zai kowa a duniya ba. Nuna mar kawai in ya gani sai ya kai daga cikin ahalin sirrin tukuna ya zauna. Amma ko da ga shi nan a fili haka ba komai, amma ka nuna masa ka ce ina kai kaza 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 ne, ka warware masa sirrin ya gani, bai kai ya ga sirrin ba, zai ba duniya. Zai ba duniya. Eh, saboda abun ai an ce shauci yana fara a sirri indi fi baitin lahu galaqun ba'at mafatihu wal bab maghfulu la yaktimi sirra illa kulli dhi siqa wa sirri inda li'amin nasi mabzulu. A sirri indi, sirri a wajena, fi baitin lahu galaqun, yana cikin ɗaki wanda aka kulle, ba'ad mafatihu, an jefar da kiɗin, wal babu makfulu, Ƙofa kuma tana rufe. La yaktimu sirra illa kulli siqa, ba kowa yake aje sirri ba sai amincacce. Wa sirrin da amin nasi, mutumin da yake mutumin banza, in ka samu sirri a gurinsa, mabzulu, sirrin zai zamo a banza ne kawai. Eh, ga sirri, ga magani a gonan yaro, amma bai sani. Eh, mutum yana ciwon ciki, yana kwance kusa da maganin, har ya mutu ba zai sani ba. Haka ne, saboda sai ya nuna masa. To sirri haka yake a ko'ina, sirri haka yake. Na imma bi qatalati shani'atun, ko a yi kisa irin kisa na walakanci, wa ma an yusallat alaihi waridun, ko Ubangiji ya sallada masa wani waridi min qibla alhaqi, daga Ubangiji, yasta'silu malahu wa waladu, a zare masa dukiyarsa da yayansa. Wa ma an yabtali Allahu bil faqri, ko kuma Allah ya hada shi da talauci, wa da misabari, in kuma Allah ya hada shi da talaucin, a hada shi da rashin haƙurin talaucin, aw bi salabin, ko a yi masa salabu, aw kufri, ko ma ya fita daga musulunci. Kaga to wannan hanyar Shehu Tijjani shi yasa yake cewa kasara bin biqiyatin. Kaga ai an nuna maka to sirrin, kai kuma ka nuna wa mutumin da bai cancanta ba, abin da ya same ka kenan. Yanzu misali a cikin dariƙan Tijjaniya, ai an saki sirrori masu yawa, amma da yawa ba wanda zai fitar da kai daga cikin bala'i, ya fitar da kai daga cikin musulunci misali. Amma in dai ka ga sirrin da ya sa ka, to an yi nisa. Shi yasa Shehu ne ya fi tsayawa a yi salati wa annabi, a yi salati wa annabi, lasiya ma a riƙe salatul fati fiya salamatun li kulli sahi. Duk wani makami da kake nema wajen Allah, sunaye shida: astaghfirullah, la ilaha illallah, Allahu Allahu, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah, Allahu akbar, salatul fati. Haka ne, Bismillahir rahmanir rahim. Wannan sunaye guda shida Shehu Tijjani ya faɗa mana, duk abin da za ka hau na martaba a wajen Allah, za ka iya hawa da kowane ismi guda ɗaya. Kowane ismi guda ɗaya in ka riƙe shi za ka kai, za ka kai. To in kuma ka koma ka ɗauki salatul fati duk baki ɗaya, duk gurin da za ka kutsa Allah zai kai ka ko ina ne. A ce kai kaɗai ne a garinku, ko kai kaɗai ne a ƙasarku, baka da shehi, ya ce to ka riƙe salatul fati, ita kaɗai ta isa. Rauhaniya manzala zai zinga maka madadi, rauhaniya na manzala zai dinga maka madadi har illa masha Allah, har ka kai inda za ka kai. Ko da ba kowa, ba wanda ka sani mai karanta ɗariƙa, kai kadai ba kuma yadda za ka yi, to rauhaniyan manzala zai maka madadi a gun da kake. Kaga ai an riga nuna maka saura. In ka ce kuma a kana son ka shiga wannan kamfanin, ka ga irin ƙa'idodinsu, ka koma wancan kamfanin, domin ɗariƙun ga baki ɗaya da asararan kowanne ma'aikata ne, ma'aikata ne, haka abubuwan suke. Kuma kowane ma'aikaci, kowane ma'aikata akwai sharaɗin ma'aikatan. Yawa ma'aikatan masu aikin bohol ya sha bamban da ma'aikatan masu aikin mai. Ma'aikatan ma'aikata shi kuma dokarsa daban ne, police dokansu daban ne, sojoji dokansu daban ne, Immigration dokansu daban ne, civil defense dokansu daban ne, gandroba dokansu daban ne, amma duk sun haɗu a kan ƙasa, sun haɗu da akan abu ɗaya ko abu biyu, amma kowane akwai abin da ake nufi, wanda irin dokansu in aka saba kan ƙa'ida kaza kaza ne. Haka ɗariƙun yake gaba ɗaya, haka sunayen Allah yake gaba ɗaya. Allah ke. Nasalla salamata, muna roƙon Allah, Allah ya kuɓutar da mu, wal afiyata, da zaman lafiya, min zalika kullihi, bijahi nabi wa alihi, albarkacin annabi Muhammad da alayensa. Wa ma amsalu zalika, me misali a wannan, illa ka hisnin azimin, kaman gida ne mai girma, mamlu'an bi hazain min kunuzin, gida ne wanda aka kewaye shi, ko mamlu'un bi hazain min kunuzin, amma an kewaye shi, an yi mar gini, ginin sai zamo akwai zinari, akwai azurfa, akwai kome, wala amwal, akwai kuma dukiya, wa tafi, akwai kuma duk wani abu na tsaraba, mimma ya kabi bi tafiyati jamil agradi, wanda zai biya maka duk wani bukatunka da kake ciki. Wala zalika hisni, a wannan gidan aswarun, amar katanga, azimatun, mai girma, min hadidin, na bakin ƙarfe, fi gayati ma yakun min lagalazi wa tafsiki, yanda ba za a iya turewa ba saboda girmansa da ƙarfinsa. Wala ababu litilkal asrar aswar, amma gidan bai da ƙofa, an yi silin ɗinsa kenan ko, amma arziki ne, komi na gidan, amma an yi silin ɗinsa. Wala ma fatihan, kuma ba shi da mabudi. Summa inna litilkal aswari, sannan wannan suran, wa zalikal hisin, da wannan ginin, abwaban, akwai kuma ƙofofi, wa ɗuruƙan, akwai kuma hanyoyi, mahabu'atun, a ɓoye, tatal ardi, a ƙarƙashin ƙasa ake shigansa. Tati min hisinin ala masirati sittati ayyamin, zaka zo ta ƙasan amma tafiyan kwana 6, aw sab'ati, ko kwana 7, tatal ardi, amma ta ƙasa da ka shiga, amma a sama ba shi da ƙofa. Kullum mai salika dariq, duk wanda ya shiga ya kama hanya, min tilka turuq, ta wannan ƙasan, afadat bihi ila babul hasan, za a kawo shi ta ƙofan da ya shiga, amma ta ƙasa, allati ta talar, wanda yake ƙarƙashin ƙasa, wadda kalal hisin, zaka shiga gidan, wa kaza kullu ma arada, duk abin da ke ciki zaka iya karɓa, amma waje an yi silin ɗinsa, amma komi yana ciki, kanzi da komi da komi. An gane ko? Warja min ɗariƙi, zai koma ta ƙofan, fa huwa abda ya dakhulu min tilka tariqi wa yakhruju minha, zai fara ya shiga ta hanyar, ya fita ta hanya. Wadat lababu tilka turuq, sai aka sanya kofan wannan hanyar, min harijil mugallaqati, daga ƙofa mugallaqatin wanda yake kulle, mudallasatun alaiha, shi ma an toshe shi, bi haisu la yuqafu alaiha illa bin naqali wal akhbari. Shi kuma kofan ba za ka iya fita ta gurin ba sai an gaya maka da ɓangaren ga yadda za ka yi ka fitar, ko kuma labarin yadda za ka yi ka fita. Wa man lan yakhbir bi tilka al-abwab, duk wanda ba ba shi labarin kofan fitan ba, la yuhtada li tilka turuq, ba zai iya fita ta wannan kofan ba, tunda sai an gaya maka bayan ka shiga, ka ebo abin da ka ebo, wajen fita. Shi kuma sai malaman naƙadi sun faɗa maka, ko malaman labari sun faɗa maka yadda za ka yi ka buɗe ƙofan. Wannan shine tashin jirgin mai koyo ko? Wai mutum ne ya zo ya shiga cikin jirgi. Da ya shiga cikin jirgin sai ya ga an ce in ka danna 1 2 3 jirgin zai tashi. Sai danna. Sai aka nuna masa in ka danna 0 1 2 jirgin zai falla guje. Sai danna, sai jirgin miƙe a guje. Sai aka nuna masa in ka danna misali 453 453 misali zai tashi a sama. Sai danna 453 sai jirgin ya tashi. Sai aka ce sai na budewa, sai aka ce za mu gama a littafi na biyu. Za mu gama a littafi na biyu. Ai kaga lamari sai kuwa an ba shi labarin yadda za a yi, in ba haka ba sauka sai gunda Allah yi. To haka baya yi wa mu'ammalin habri bin tilkal abwab, duk wanda ba faɗa masa yadda zai yi ba, la yuta da tilka duruqu, ba zai iya shirye yadda zai koma, wala ya dakulu ila hisnin, ba zai shiga cikin kofan farajul awwali. To matakin farko al-maftuhu alai bil ma'rifati, wanda aka yi masa fatayi bil ma'rifa, mata ja ila hisni, yana zuwa ƙofan zalat ana tilkal aswari, a zai kauce duk wani ginin da ke ciki, zai kauce min gare ta amulin biha, ba sai ya yi wani wahala ba, dama ya sani. Wa sallallahu kunuza min gairi mashaqqatin, zai samu kuma duk abin da aka kawo ba tare da wahala ba. Wa sabul amr sani na biyu fa hum ulama'u, su ne malamai bi tariqin da hanya alati ta biha, wanda za su gaya masa ga yadda za a shirya da hanya, ila tasirin ruhaniyati, ruhaniyar ce za su faɗa maka wata sarrifu fiya yadda za a yi da ita. Wal bulugu biha, isa matuƙa ila kulli gardin, ya je duk abin da yake buƙata ya samu. Kuma lazina fil misali sani, su ne wanda suke cikin misali na biyu, almatali'una ala turuqin, wanda ake suke nuna hanyoyi mahabuwatun tatal ardi, wanda su nuna mutum hanyar da za a shiga ta ƙarƙashin ƙasa, mudallasa to abawa biha, ita ma an yi tadlisin ƙofarta. Wal'amatu, sauran kuma harijun min hazaini al'amraini, sun fita daga cikin wannan ƙofofi guda biyu, bi manzilatin man yadufu haul laysini, su kuma suna sama suna ɗawafi ne kawai bayan gidan. Yuridu, suna nufi an yanalu min ma fi dakhilu min al-kunuzi, wajen da yake ƙasan da yake ciki ga ma'arifai ne suke shiga, sama kuma akwai masu ɗawafi suna son abin da ke cikin gidan, amma kuma ta yana za su shiga kamar salle kama in
Karabin bi'iyar.
kasarabin biƙiyatin ya hasibu zamanu ma kenan. Min gairi babin, ba ƙofa, wala miftahun, kun ba mu buɗe, falaysa lahu min dawafi ila tab, ai wahala kawai suke sha, ko sun kewaye ta, sun kewaye ta, sun kewaye ta, amma babu amsa. Na'am, ƙarya ƙaufe babu lahayan al'am, wani lokaci yana faruwa ga amma allazi la haza lahu, wanda ba su da rabo fil amrayni, cikin al'amari guda biyu, al'ulayni, na farko ko na biyu, ijabatun fi amrin min umuri, amsa al'amari daga cikin al'amarai, waqa'at bi nafatil ilahiya, wanda aka yi an aukar da shi ne bi nafatil ilahiya, Allah ya nuna ma abun. Iktabat tilka nafati, Allah yana yin wannan subhanahu wataala, ya nuna maka abun ba tare da ka sani ba. Inna kulli matsalaba minhu fi waqti tilka nafati, idan mutum kuma ya Tashi ya fara neman abun, yana neman sa a gurin. Shi dai nafa ne, nafa kuma kyauta ce, kyauta kuma kawai kamar arili ne, a ce Allah ya yi maka abun haka, kai kanka baka san dalili ba, tsaban neman ka ba, ba tsaban ƙoƙarin ka ba, amma an maka, amma kai kanka ka ce me kai wa Allah, Allah ya maka, baka san abun ba. Ana samun irin wannan. Sa'on alimatilka nafa, ya san an yi mar wannan kyautan, au jahilha, ko ya jahilta, amma dai ya ga abun a hannunsa. Au alima waqtiha, ya san lokacin da abun ya faru, au jahila, ko kuma ya jahilci. An yi udihi fi zalika lawqati su'alihi, kai dai ka roƙa an baka abin da kake nema, an yi maka, amma ya abin ya kasance baka sani ba. Sawa'un daidai ne, kana ala jaditin mustaqimatun, yana kan daidai ne, aw ala ghairi sawabin, ko aikin ba ma kan daidai ba ne, amma dai an amsa masa. Sawa'un kana ahlan lizalika, ya cancanta ya samu wannan aswal tambayan, amla, ko bai samu ko bai sani ba. Lakin la yudradu fi kulli sa'atin, ba za a kore shi a kowane sa'a ba, aw fi kulli matsalabin, ko duk abu nema, li'anna tilka ijabata, domin wannan amsa iktalata tilka nafatul ilahiyya, ai Ubangiji ne masa nafi albarizatu min alhaqi, wanda ta fito daga Ubangiji subhanahu wataala. La nau'i tabaha ilmu bi zalika sirri, ba wai ya an ba an hukunta masa ba ne saboda ya san abin da ke cikin wannan sirrin. Wa tilka hasiya, da wani hasiyan, fa innaha sabul amraini, wanda yake da wani al'amari guda biyu, al'ulai ne, tudaradu lahum ijabatu, to su ana ba su ijaba fi kulli matsalabin, saboda sun tafi akan sani da nema, wa fi kulli sa'atin, a kowane lokaci. Wa za salisu nokun la taqalahu al-ijabatu, wannan ijaba ba ta afku a kansa ba, illa iza wafaqatu nafatul ilahiyya, shi dai kawai yayi nasara ne, amma wancan guda biyun sun kai bi kuma ittifaqi. Wa fi ma zakarnahu, abin da muka fada a cikin wannan, liman fahima, in mutum ya gane, yana da kifaya, ya ishe gaskiya ne, amma ka ɗauki wannan shi fi sauƙi. E, ga abubuwa komi yawanci na Shehu Tijjani ba a ce masa sai ya shiga halawa ba, amma duk sauran yawanci akwai halawoyi a ciki, amma shi ba sai ya yi halawa ba zai riski da abin da yake buƙata. Kaga tasiri ne daga Allah, kuma gashi an gwada an ga hakan ne. Eh, Allah taimake mu. Qala sayyidina radiyallahu anhu, za ta jallallahu li sirril abdi, idan Allah ya tajalli ga sirrin bawa, mallakahu jamil asrar, sai Allah ya mallaka masa dukkan sirrorai, wala haqa bi darajatil ahrar, sai ya riskar da shi darajar yayaye, wa kana lahu tasarrufu zati, zai zamo ya samu tasarrufi na zati, mata ta wajat iradatu, duk lokacin da yake neman wani abu ya aikata, li ayyi hariqun, kowane kana yin harak alawfihi ne, duk abin da yake nema Allah zai yi abun a lokacin. Illa anna ba'dhum, sai dai wasu, yadhifu laha kalimat kun, suna ce mar a ce kama a ce kun, kun Abdullahi, kun kaza, ai a faɗa dai. Wa ba'dhum, waɗansu mujarradul iradati, kawai daga ka ce abun kana buƙatan abun, Allah zai. Qala subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ya ce, Farid amman tawalla an zikirana, ka kau da kai amman tawalla, ga wanda ya juya baya, an zikirina, daga barin ambatonmu, walan yurid illa hayatad duniya. Kai dai abin Ka nemi yaddan Allah ne, ba ka nemi yaddan duniya ba. Yawa, zalika mablagu min al-ilmi. In mutum duniya yake nema, mablagu min al-ilmi. Wa inta ma malahu alaina, shine abin da Shehu ne faɗa mana radiyallahu anhu min hibzi wa lafzi bi majalisin wahidi. Wassalamu alaikum. Aminci ya tabbata gare ku da mu baki ɗaya. Wannan shine asalin maganar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Idan mutum ya duba da yawa, akwai mutane in qultu kun yakun bila taswifi. Akwai da yawa wanda Allah ya sa musu kalman kunnu, akwai wanda ba sai sun ce ba, kawai ɗarsuwa a cikin zuciyanka kana nufin kaza, Allah zai yamu. Ɗarsuwa shi kuma taliki da Allah, damuwa da Allah, karate da Allah, ka bawa Allah kanka, shi ake samun wannan da shi. Komi naka ya zama na Allah ne, komi naka ya zama na Allah ne, ka miƙa wa Allah kanka. To kai kuma ka saurara ka ga yadda Allah zai maka. Wani ya ce ka ce kaza ya yi, wani kuma iradarsa kawai yana nuna Allah zai abu. Allah ka taimake mu, ka samu daga cikin wanda Allah zai yarda da su. Albarkan sai na Rasulullahi. Anan da mu tsaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gulik wala khatim lima sabaqa nasir laki lak wala hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdari al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shike.